Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da warhaka, ni ne naku Umar S. Calypso ne kuka sani Calypso Prime Mystery. A yau za mu yi ƙoƙarin fara cika alƙawarin da muka ɗauka na cewa za mu kawo karatu akan kowane burji da kan gidan ɗaya zuwa gidan 12, burjan da suke da magana, ko kuma in ce burjan da suke magana akan kwanakin haihuwa, ma'ana date of birth. A baya mun yi bayani akan burjan da suke magana akan sunan mutum da sunan mahaifiya. Abin da nake nufi a nan shine, a baya mun yi karatu akan in ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka shekaru 2 baya da suka wuce, in ya samu in yi lamba ɗaya ta rage ko biyu ko har ko lamba nawa ce, ga irin burjin da kake ciki. Mun fahimci, mun yi magana akan ɗabi'u, hali, yanayin rayuwa, har da ma siffa da kuma profile akan wannan burji, da kuma irin sana'a da aiki da ya dace da shi, har ma da ciwo da zai iya damun ka. To wannan ma hakan take, amma wannan ya fi wancan tsayin bayani da faɗaɗa bayani. Amma wannan za mu fi karkata ne akan kwanan wata na haihuwa, ma'ana za mu fi karatu akan date of birth. A yau za mu fara da karatu akan burjin Aries. Aries shine Himlu, wanda ake kiran shi Himlu da Larabci, da wasu ana kiran shi tauraron gidan ɗaya ko kuma a ce narin ɗaya. Yayin da a wannan burji yana da fuska guda uku. A March 30, March 29 zuwa April 19, a wannan lokaci burjin ne yake ciki, ko in ce burjin ne yake kamawa. So daga farko za mu fara da abubuwan da muka fara fitowa da su akan ɗabi'un shi, halayensa da yanayinsa da kuma abubuwan da suka sawwaƙa wanda za mu yi karatu a kai. Ba lallai bidiyon namu za mu dinga yin karatu akan burji guda ɗaya na tsawon lokaci ba. Za mu dinga rarraba bidiyon har ma illa ma sha Allah, har ma inda muka samu kaiwa. So da fari farko, matakan Himlu guda uku. Wayannan matakai ne kowane burji yana da shi. Himlu na mataki na farko shine yana da son cimma buri, tare kuma da irin kafiya akan abin da ya sa a ran shi zai yi ko kuma yin abu. Yana da ƙoƙarin yin abu kai tsaye, hakan kuma yakan iya ƙoƙarin sarrafa kanshi wajen tafiyatar da rayuwa. Himlu yana da fushi, yana da fusata, yana da hazzaƙa ake cewa ko? Duk yana da wannan a yanayin burji. A yanayin burji yana ɗaya daga cikin burjin da suke da irin wannan, tunda shi ai in muka kalle shi, shi nari ne, yana ƙunshe da nari ne a yanayinsa. A mataki na biyu shine sukan iya haƙuri wajen neman cimma burinsu, tare da tsayawa wajen neman abin da yake ransu. Ma'ana yakan iya jurewa, yakan iya sa kai cewa zai cimma nasara abu kaza, ko kuma zai samu abu kaza, ko kuma zai mai da hankali wajen cimma abu kaza na tsawon lokaci, tare kuma da yin haƙuri har ya ga cewa cimma nasara akan wannan abun. Daɗin daɗawa kuma yana da jijji da kai da kuma taurin kai. Wannan matakai guda uku kowane Himlu yana da wannan a ɗabi'un shi da kuma halayensa. So sai kuma me labari gaskiya akan Himlu, wanda ba kowane karatun burji ba ne zaku ga an fito muku da wannan. Wayannan labarukan gaskiya ne akan shi, ma'ana abubuwan gaskiya akan Himlu ga su kamar haka. Da fari, Himlu suna da rashin kunya, maganar gaskiya kenan, ba ɓoye-ɓoye. So mutane da sukan kasancewa ba su da kunya a wasu mafi yawan lokaci. Amma rashin kunyan ba rashin kunya irin ta fitsara ba. Yakan iya kasancewa rashin kunya ta faɗan abu, rashin kunya, rashin jin kunya dai. In fact dai Bahaushe ya san me ake nufi da rashin kunya. Ba an ce suna da fitsara ba, no, an ce suna da rashin kunya. Abu na biyu kuma, Himlu suna da son lalle su yi nasara akan abu, wajen cimma buri akan abu. In ya maida hankali kan cimma buri akan abu, to lalle lalle shi so yake ci nasara. So sai abu na uku kuma shine Himlu bai shi da kamewa wajen yin abu. Ma'ana ya kame ya koma gefe ko kuma tunanin bari yayi kaza ko wani abu, a'a, no, shi bai shi da wannan. Ko kamewa wajen nuna sha'awan shi akan abu, ko kuma kamewa wajen wannan, shi Himlu bai da wannan. Maganar gaskiya kenan shi ma still akan Himlu. Abu na gaba, Himlu na da son kai sosai, suna da mugun son kansu, kuma mutane da zaka same su suna da irin mai da hankali akan son cimma abin da suke so, amma kuma me, ko da kuna tare da shi, shi ya fi son kansa akan kowa, kuma ya fi son kanshi akan komai. Himlu yana da wannan. So still kuma Himlu yana da ƙwarewa sosai akan abin da ya danganci harkan sport. Duk wani wasanni, duk wani abu da ya danganci sport, in dai sport ne, to Himlu yana kan gaba. Aries yana kan gaba wajen wannan abun. Kuma za ku samu cewa yakan iya cimma nasara, cimma buri wajen yin wa'innan ababen. So sai kuma the worst halayensu guda biyar. Shine abu na gaba da mu ƙara magana a kai. Worst halayensu guda biyar, ma'ana wasu ɗabi'unsu guda biyar da suna a the worst one. Ban san ya zan faɗi worst ɗin da kalmar Hausa ba. Ba su da tabbas, maganan gaskiya kenan. Mutanen da ba su da tabbas. Halayensu na farko, sukan yi abu ba tare da sun yi tunani ba, ma'ana act before thinking. Ma'ana sukan zartar da abu ko kuma su aiwatar da abu ba tare da sun zauna sun yi nazarin wannan abun ba ko sun yi tunanin wannan abun ba. Imma a cikin fushi, imma a cikin lokacin da ba cikin fushi ba. Himlu yana da wannan, ɗaya daga cikin halin shi, the worst one kenan.
Abu na biyu, saurin rantsuwa akan abu. In ka ga mutum na da yawan rantsuwa, to ka bincika da kyau, za ka ga cewa kamar Himlu ne. Saboda Himlu mafi yawa yana da yawan rantsuwa. Ai wallahi kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Shi ma wannan na ɗaya daga cikin worst halin shi. Abu na gaba kuma, halin katse mutane idan suna magana, ko kuma idan kana magana, musamman idan kana magana da wasu ko da kai, zai katse ma magana ko kuma kawai ya maka gatse. So Himlu shi ma yana da wannan a ɗabi'un shi, kuma yana ɗaya daga cikin worst ɗabi'unsa. Abu na gaba kuma, saurin fushi, saurin fushi akan abin da ya ji. Misali, kana hira da shi ka ce ai kai kaza kaza kaza, ko ai wacce ta ce min kaza kaza, ko kuma ai wane ya ce min kaza kaza kanka. Yanzu sai ya fushi. In ma fushin ma ya fi tasiri akan kai da ka faɗa mishi. Still wannan yana ɗaya daga cikin worst ɗabi'un Himlu. So sai kuma ɗabi'un shi na gaba shine sukan kasance masu saurin sabo da yin wani abu. Duk abin da ya zamto ko mai kyau ne ko mara kyau, Himlu in yayi saurin sabawa da shi, zai kasance zai yi wuya ya daina, ko shaye-shaye, ko bin neman, ko bin mata, ko matan banza, ko wani abu. In dai Himlu ya fara wani abu mara kyau, yana saurin sabo da wannan abun, to abun kuma yakan zo yayi tasiri a tattare da shi. So mun ji worst ɗabi'un shi guda biyar, sai mu ga kuma menene da menene aikin da idan Himlu yayi a aiki zai yi kyau da shi. So da fari, entrepreneurship. Harkar abin da ya danganci entrepreneurship na da matuƙar kyau a dangane da mutum mai burjin Himlu. Entrepreneurship shine fannin siye da sayarwa, musamman abin da ya zamto cewa kai kake ƙirƙiran abinka da kanka, ko kuma kai kake tsara abinka da kanka, imma aikin walda, imma haɗa ƙofofi, imma harkan wiring. Wannan fagen entrepreneurship ɗin yana da matuƙar kyau ga mutum mai burjin Himlu. Na biyu kuma, sport personality. Aka ce sport personality shine ya zamto fannin a wasanni, wasan ƙwallon ƙafa, wasan tamola ne, a wasan basketball, wasan ƙwallon kwando kenan, wasan ƴar tsana, wasan duk wani abu dai da ke da alaƙa da wasanni. Himlu idan yana cikin wannan fagen ko in yana yi, zai yi kyau da shi. To idan kai Himlu ne, sport na da matuƙar kyau da kai. Abu na gaba kuma shine producer a fagen music industry ko fagen entertainment, harkan fim, harkan waƙa, wa'innan harkokin da suke da alaƙa da entertainment, music industry ko kuma film industry. So duk wa'innan harkoki ne da idan kana da burjin Himlu, wa'innan harkokin suna da matuƙar kyau a tattare da kai. So sai kuma firefighter. Firefighter shine aikin ‘yan kwana-kwana ko ma'ana ma'aikacin kwana-kwana, ma'aikacin da ya zamto cewa aikinsa shine harkan kwana-kwana, ma'ana kashe gobara, aikin gobara ko wani abu da ke da alaƙa da wannan. Idan ka kasance kana wannan field ɗin, kakan iya samun sharafi da shahara. So sai abu na gaba shine public relationship, ma'ana mutumin da yake da alaƙa da al'umma ko wani abu, ko da a office ko a wani waje, ya zamto yana da alaƙa da public relationship officer. So mai magana da yawun hukuma kaza, mai magana da aiki kaza, kun gane irin wannan, yana da matuƙar kyau ga kai mai burjin Himlu. Sai kuma na gaba, emergency response. So emergency response shine irin mutanen da idan ka kira layin waya don wani ƙorafi ko don wani abu suke ɗauka, ko kuma in ka kira hukuma sai su ɗauka don su replying maka. To wannan su ake kira da emergency response. So irin wannan aikin na da matuƙar kyau ga mutum mai burjin Himlu. So sai gaba kuma, harkar likitanci. Harkar likitanci na kowane field yana da matuƙar kyau a tattare da kai. Imma kuma field ɗin da shi Himlun ya fi rinjaya a jikin ɗan adam. Misali, likitan ƙwaƙwalwa, likitan ido, likitan fuska, haƙori, likitan ido, likitan da yake da alaƙa da fuska, wanda Himlu ta fi jagorantar wannan a yanayin jikin ɗan adam, Aries kenan. So wannan suna da matuƙar kyau a tattare da kai a matsayinka na Himlu. Sai mu shiga mataki na gaba. Abubuwa 10 da Himlu ya fi so, Aries kenan, ko in ce narin gidan ɗaya. Abubuwa guda 10 da ya fi so a dangane da shi. Na farko, is a born to be a leader. Yana son a girmama shi, a bashi shugabanci, ko ya ga cewa shi ne shugaba a waje kaza, ko kuma shi ne jagora a fage kaza. Himlu na da matuƙar son wannan. Na farko kenan. Na biyu, baya son ya ga cewa ana juya shi. Himlu yana so a kowane lokaci ya ga cewa shi yake juya ka. Yana da matuƙar son wannan. Abu na gaba kuma, suna da nuna son kansu sosai idan suna soyayya da mutum, kuma suna so a nuna musu su na musamman ne idan suna soyayya da kai. Ma'ana, idan kana da budurwa Himlu, ka nuna kana matuƙar son ta sosai, ko in kina da saurayi Himlu, ki nuna kina matuƙar son shi sosai. To Himlu yana da matuƙar jin daɗin wannan abu.
Wannan abun na da matuƙar burge shi sosai sosai. So sai abu na gaba kuma shi ne baya son ɓoye-ɓoye. Idan kana magana da Himlu, gwanda ka gaya mai kai tsaye ko gaskiyar magana akan abu. Baya son ka dinga wani nuƙu-nuƙu ko ɓoye-ɓoyen wani abu. Himlu bai son wannan. Yana son ka gaya mai abu gaskiya da gaskiya ko kuma magana kai tsaye. Sai abu na gaba kuma, Himlu yana da zafin nama sosai, yana da son zafin nama, yana son idan kana tare da shi kai ma ka kasance mai zafin nama sosai. Himlu na da son wannan. Sai abu na gaba bayan son na zafin nama, sai kuma Himlu yana son a nuna masa shi na musamman ne. Ko da a 'ya'yanki ne kika nuna shi Himlu na musamman ne, to ya fi jin daɗin hakan. Kuma ko da a 'ya'yanka ne, kuma ko da a ma'aikatanka ne, shi Himlu yana son ya ga cewa shi kawai shi ne akan gaba akan komai. So sai abu na gaba, Himlu yana son challenge, ganin cewa shi ne ya ci nasara a kai. Ma'ana bai son a ƙalubalance shi akan abu, bai son a juya shi akan abu. Ya fi so kawai idan ya tunkari abu ya ga cewa kawai shi ne akan gaba. Himlu suna da son wannan, kuma suna son a dinga musu haka. So bayan haka kuma, a ba shi lokaci akan lokacin da kake tare da shi. Idan kana tare da Himlu, ko a soyayya ko a magana, ka daina wani yin abin da zai interrupting ɗinka ko ya interrupting ɗinsa. Ma'ana ka ɗaga wayan wannan, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, yana da ƙular da shi sosai. Ko waya kuke da shi, idan ya ji kana magana da wani a gefe ko wani abu a gefe, sai abin da ya ƙular da shi. To shi yana so a ba shi lokaci, a ba shi lokacinsa, a ba shi lokaci cewa shi shi ne kawai a wannan lokacin. So sai abu na gaba kuma, loyal, they are very loyal, ma'ana son gaskiya ko tsayawa kan gaskiya kenan ko, suna da wannan. Bayan haka kuma suna da son girmamawa. Ka girmama su, a ina wuni wane, ka gaishe su, ka waye, suna da dai son wannan. Duk wani mai tauraron Himlu, ban cire kowa ba, yana da wannan ɗabi'unsa. Idan ka ga cewa wannan abubuwan da aka lissafa kamar ba haka kake ba, to lallai ba Himlun kake 100% ba. Shi na date of birth yana ɗaukan kusan kashi 35 in ji wasu cikin 65 na ɗabi'unka, yayin da na sunanka da sunan mahaifiyanka yana ɗaukan kashi 30 da 65, yayin da wasu suka ce sukan ɗauki 50-50. Wasu za su ga cewa a date of birth su Himlu ne, amma kuma a suna sun kasance wani tauraro daban. A irin wannan lokaci sai ka ga cewa na date of birth ɗin da shi na sunan, wanne ne ka fi karkata? Inda ka fi karkata to ya fi tasiri a tattare da kai. Sai mu koma abubuwa guda biyar da suka fi sa su fushi. Abin da idan ka ba Himlu yake sa shi fushi. Abin da idan ka yi da shi zai kasance yana fushi, amma gaskiya fushin na ɗan wani lokaci ne, ko in ce fushin shi kaɗan ne. Saboda Himlu yana da saurin hawa, yana da saurin sauka, yana da saurin fushi, yana da saurin sauka. So abu na farko shine ba sa son su kasance suna jiran mutum. Ko da matarka ce, kana sauri sauri, ke mijinki ne ya shirya za ku fita unguwa, ki tsaya kina wani kaza, kina wani kaza, yana da ƙular da shi wannan abun. Himlu baya son jira, baya son ya ga cewa yana jiran mutum, shi yana da wannan a ɗabi'unsa. Abu na biyu kuma shine katse su idan suna magana. Kai kaza, kai tsaya da Allah, kaza kaza, kai ai kaza kaza. Himlu baya son wannan. Ya fi so har sai ya tsaya da maganan kafin sai kai ka ɗauka. Amma in dai yana magana kana magana, ko kuma in yana magana ka katse shi, to Himlu ya tsani wannan a ɗabi'un shi. Sai kuma Himlu ya tsani a masa ihu ko magana cikin ihu. Baya son wannan ko na misƙala zarratin. Baya son ka kasance kana masa tsawa. So sai still Himlu baya son a dinga ƙoƙarin controlling ɗinsa. Shi ma wannan baya so. In ya fahimci cewa kana ƙoƙarin juya shi, to a wannan lokacin kuma zai ga cewa yana jin haushin hakan, ko ya ga cewa baya son hakan. Sai abu na gaba, Himlu suna da ƙoƙarin a irin ba sa son su ga cewa an ƙure su. Kun gane? Ƙoƙarin ƙure su kenan. Ƙoƙarin kai su ƙarshe ko kuma kai su bango. Himlu baya son wannan. Akwai irin burjin da duk wannan ɗabi'u guda biyar ɗin da na lissafo idan kai musu da sauƙi, amma ban da Himlu. A nan kowane irin alaƙa kake da shi, a nan za ta fara samun matsala ko za ku fara samun matsala sosai. Sai kuma Himlu idan yana matakin soyayya. Idan Himlu yana soyayya, ga wasu abubuwa da suka suke ɗauke da shi a lokacin da yake da soyayya. Na farko, sha'awa. Idan yana son abu, kawai son shi a masa wannan abu. Imma abinci ne, imma kwalliya ce, imma yanayin sa kaya, imma mene ne, in dai yana son wannan abun, shi kawai a masa wannan abun. Na farko, Himlu yana da wannan. Na biyu, gaskiya akan soyayya ko tsayawa kan gaskiya akan soyayya. Shin yana soyayya da kai, yana soyayya ne da gaskiya, kuma kai ma in za ka yi soyayya da shi, ka yi shi da gaskiya. Idan kana yin wa'innan abubuwan ko yana wannan abubuwan, to gaskiya wannan abun yakan ji daɗin shi.
sosai sosai. Abu na farko shine amincewa. Idan ya yarda da kai, ya yarda da kai da gaske da gaske, yana da amincewa da ya amince da kai ne kawai. Himlu yana da wannan a yanayinsa. Sai abu na gaba kuma shine lissafi ko yawan lissafe-lissafe wajen ganin cewa me zan yi in burge wane, me zan yi in burge wacce da nake tare da ita. Himlu a fagen soyayya yana da wannan sosai, yana da ƙoƙarin ganin cewa ya sa soyayya da ƙoƙarin ganin cewa ya sa burgewa wajen soyayya. So sai abu na gaba kuma shine Himlu yana da ƙoƙarin jajircewa da kuma nuna confidence wajen ganin cewa soyayyar shi ta kai tsawon lokaci ko kuma soyayyar shi ta ɗauki lokaci. Ba kamar Sauru da shi wani zubin yana yin abu kaɗan kaɗan ba. Shi Himlu yana ƙoƙarin ganin cewa ya za a yi ya ga ya burge sosai. So a nan za mu fara tsayawa a yau, saboda na faɗi cewa karatun na da tsayi, saboda rubutun na da tsayi, na daɗe na ɗauki dogon lokaci ina yi. So don haka za mu dinga yi muna tsatsayawa a inda muka ga cewa ya dace. A karatunmu na gaba za mu tashi akan weaknesses ɗinsa a soyayya, ma'ana menene raunin shi a soyayya, har zuwa ƙarshe a inda muka tsara za mu yi. Sunan wannan playlist ɗin Sanin Kai, ko kuma in ce sunan wannan shirin da muka ɗauko mu dinga yi, ko in ce sunan shirin da na ɗauko in dinga yi shine Ka San Kanka, Ka San Wace Irin Rayuwa Ta Dace da Kai. Saboda sanin kai an ce ya fi sanin ɗan sarki. Idan kana ganin sunanka da na mahaifiyanka yana baka shakka da kokwanto, to idan ka san date of birth ɗinka, to wannan shine haƙiƙanin rayuwanka a dangane da kai. Ko kuma kana buƙatar consultation, amma karatu na hannu ko bincike akan burji ko musharaka na aure, za ka iya tuntuɓa ni akan namba na kamar haka, ga ta nan: 07016333007. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.